Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Alhaji Tijjani. A wancan bidiyon da ya gabata mun tsaya ne a cikin Binance wajen peer to peer. Bayan ka yi register, an yi verifying KYC verification naka. Abin da ya rage shine yanzu za ka zo ka siya coin. Coin kuma da ana siye shi ne direct through deposit za ka yi cikin Binance ɗin a cikin ATM card naka. Za ka sa number ATM, za ka sa su sauran information, sai ka siya coin, su tura ma OTP sai ka sa. To yanzu tsari ya riga ya canza tunda Central Bank ya riga ya hana abun. Dama P2P ɗin akwai. Wato tsakanin mutum da mutum kenan, person to person. Shine ana cewa peer to peer transaction. Na farko za ka zo kawai ga USDT nan. Wannan USDT kawai ka danna shi. Idan ka danna shi sai ka zo ka danna buy. Ga buy a nan, sai in ka danna buy ɗin zai kawo maka. Bari mu siya ko na 5,000 yanzu. So abin da za ka yi, sai ka zo ka nema. Kaga a nan wasu suke cewa suna so za su sayar 700,000 to so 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 minimum amount da suke nema. Nan kuma 1 million ne minimum amount da zai sayar wai. Nan kuma 89,000. So abin da za ka yi kai, za mu nema nan wasu 50. Za ka je kasa kasa, ka je da wuri saboda ana mutane suna sassaya da yawa. In ba ka je da wuri ba za a yi updating abun, ko ka je ka danna zai ce ba zai yiwu ba. Saboda haka za mu nuna ga yauwa, ga shi nan ya ce 5,000 to 20,000. So bari mu danna shi. In ka danna buy ɗin sai ka zo nan. Idan ka danna, idan nan ɗin ne za ka sa amount, in nan ka danna za ka sa crypto da kake so. To za mu danna wannan field ɗin kenan, sai mu sa amount 5,000, sai mu danna buy. List ɗin an riga an yi updating nashi, saboda haka ba zai yiwu ba. Wani ya riga da ya siya. Saboda haka za mu je mu nemi wani. In ba ka yi refreshing da wuri ba dama abun haka ne. So za mu sake komawa sai mu duba wanda ya ce shi minimum nashi 5,000 ko wanda bai kai haka ba. Akwai ma wanda suke cewa minimum nasu 1,000 ne. Zuwa dai abin da za su rubuta a ciki. Suna da wannan crypto ɗin a ajiye a cikin account nasu na Binance. So ga shi nan shi ya ce 1,000 to 40,000, sai mu zo mu danna nan buy nan. Ka danna buy kawai, sai ka zo ka sa 5,000 ɗin da wuri, sai ka danna, yauwa ya kawo ka. Abin da za ka yi, ga shi nan ka ce za ka siya crypto, ga shi time da suka bayar a nan. Suna so ka yi transaction na account ɗin nan kuɗin kafin wannan lokacin. So kuma ga shi wannan message chat ɗin nan, wajen chat ɗin nan ga message guda ɗaya. Seller ne ya ajiye, za ka iya ka shiga ka yi chatting da shi. Ka ga ya ce a nan "I am online." Sai ka rubuta in kana so ka ce "I will send the money now." Shikenan sai ka zo ka danna wannan star ɗin nan ka koma, sai ka zo nan. In ka zo nan ga method of payment. Method of payment. Sai ka zo ka danna wajen method of payment nan. In ka danna, yauwa, ga sunan shi. Sunan mutumin Sadiq Abayomi Akinsanya da account number shi gashi nan. Kawai ka ƙofa account number a nan wajen. Ka danna nan zai ƙofa, yauwa. Sai ka fita ka je wajen app, ka je app naka wanda za ka yi transfer kuɗi, sai ka je ka yi mar transfer kuɗin. Bari in je in yi transfer kuɗi sai yanzu. Kar ku manta ku duba sunan bankin fa bayan kun ɗauka account number, ga sunan bankin Kuda Microfinance Bank. Ina ji yawanci 'yan Lagos ne amma suna aikin crypto, suna kasuwancin crypto sosai fa yaran nan wallahi. Allah dai ya taimake mu. So ga shi nan za ka ɗauki sunan bankin, ga sunan mutumin, sai ka je ka shiga app ɗin ka tura kuɗin ko transfer na wayanka, sai ka tura wannan kuɗin. Ga shi nan ina cikin app nawa na banki.
Saboda haka yanzu zan nemi abun nan nashi in tura, sai ka danna wajen nan. Kai dai transfer da za ka iya yi wanda ka sani, sai in yi mar transfer. Sai in sa destination account ɗin, sai ka yi pasting wanda ka yi copy a clipboard. Kaga gashi Sadiq Akinsanya ya kawo. So ka zo ka sa 5,000 ɗin. Wajen narration nan kar ka sa su BTC, ba su yarda ba. An hana, saboda haka ka bar shi haka kawai ma ya isa. Sai ka zo ka danna transfer. Transfer money from so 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 to so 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 eh. Sai ka zo ka yi transfer a kuɗi. A jira, yauwa, transfer successfully. In ya ce transfer successfully, kawai abin da za ka yi sai ka danna arrow ka koma wajen ka ce eh, ka riga ka tura kuɗin. Ka zo wajen chat ɗin nan. Ka zo wajen chat ɗin ka ce, "I have paid the money." Shi kenan. Ka tura mar kenan. Sai ka koma wajen ka jira shi ga hours. Bayan ka danna transfer ɗin ka jira. Ka riga ka yi transfer kuɗin, kar ka zo ka danna cancel fa. Ka jira lokacin, idan har lokacin ya yi ya wuce, ka ɗan jira ba su biya ba, kafin nan za ka yi danna appeal. Binance zai shiga tsakaninku ya yi maka releasing na coin ɗin. Saboda haka bari mu jira su da. Yanzu shi kuma zai confirming a wayansa, a bankinsa cewa eh, kuɗin ya riga ya shiga. So bari mu jira su. Bari in ɗan riƙe saboda kasan kuɗi a maybe bank, interbank transfer ɗin sometime network baya tafiya da wuri. Kar hankalin kuma ya tashi fa, ba wanda zai ci kuɗin ku a nan wajen. Akwai wanda ma na sani suna na miliyoyi, miliyan naira za su tura mutum su jira crypton su. Bari mu jira shi. Yauwa, gashi nan. Kaga ya ce 100, 100.10.03 USDT deposited into your wallet. Ka gani? Sai ka zo tun da ya yi da wuri-wuri wallahi, sai ka zo ka danna mar positive, ka yi rating nashi kenan. So abin da za ka yi sai ka danna done. Idan ka danna done ɗin, sai ka danna wannan arrow nan, arrow nan. A wayana ne nake recording wannan abun gaba ɗaya. So sai ka danna ka koma. Idan ka koma sai ka zo ka danna back, still nan ɗin za ka danna arrow nan sai ka koma. Idan ka koma, abin da za ka yi na farko ma kenan, sai ka zo ka danna transfer nan. Idan kana so ka saya wani coin ne a cikin Binance ɗin. So ka danna transfer. In ka danna transfer, send nan za ka tura idan za ka tura wani wallet daban ne. Send your asset to other Binance account holder. In kana so za ka tura wani account, so it cannot be returned, ba zai mayar ba fa. So transfer nan, transfer asset between your own different account. Only when the asset are transferred to the corresponding account can the corresponding transaction be carried out. Sai ka zo ka danna wannan na ƙasan. Sai ka zo. Ka ga nan wajen peer to peer to from peer to peer to spot wallet. So USDT nawa, sai ka danna wannan maximum nan. Idan ka danna maximum nan, idan kana so za ka yi, in za ka sayar ne, za ka danna wannan ne. Amma tun da yanzu ka saya za ka tura shi cikin wallet naka ɗin. Sai ka bar shi haka, ka danna maximum, sai ka danna transfer. Yauwa, transfer ya riga ya tafi. Sai ka koma, yauwa, sai ka koma wajen ga spot wallet naka ɗin a nan. Ga peer to peer ɗin a nan, ga spot wallet. Direct ka zo ka danna spot wallet. Kana shiga spot wallet, ga USDT guda 10, 10.03 so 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 USDT. Gashi nan.
Gashi nan balance na USDT naka. So misali idan kana so ka sayar ne, saboda haka yanzu mun riga mun siya ne. Yanzu idan sayarwa, idan kana so ka siya wani coin a cikin Binance ɗin, zaka koma wajen, sai ka duba coin da kana so ka siya. Misali ga Doge nan, Dogecoin. Idan ka duba ka zo wajen Dogecoin, ga exchanges ɗin gaba ɗaya, ga USDT a nan. So idan USDT ɗin gashi nan yana nan, kana so za ka siya, sai ka zo ka danna nan. Idan ka zo nan ɗin, sai ka danna ga USDT ka guda 10 ɗin a nan wajen. Gashi nan. Balance na USDT, balance na Doge ɗin babu tun da bana holding nashi ko ɗaya. Sai ka zo nan, ka zo ka danna maximum, gashi nan ya kawo maka. Zai baka Doge guda 30 da point guda point uku. Sai ka siye shi. In ka danna nan, kana dannawa zai zo ya siya. Koko abin da za ka yi, ka zo ka danna abun nan wajen nan, wajen market ɗin nan. Saboda current price ne, kar ka je ka siya da kuɗi da yawa ko wani abu kamar haka. In kana so ma za ka saita ka ce in ya zama two, ka ce in ya zama 2900 ya siya maka. Haka abun ya ƙaru kaɗan. Za ka iya ka saita haka, sai ka danna buy ka bari. Amma yanzu farkon zuwan ka nan, abin da za ka yi kawai, kai in ka zo ɗin, ka zo nan, gashi nan wajen market nan. In ka zo wajen market, sai ka ba da total ɗin, sai kawai ka danna buy. In ka danna wannan buy, gashi nan ya siya. Ya siya Doge 30 point so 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 so. So sai ga yanda za ka yi ka siye shi kenan. Bayan ka siya, idan za ka siyar kuma, in ka zo ka danna nan, duk price da ya kama a wannan lokacin kawai zai siya maka ne, sai ya bari. Kaga ya ce shi ma 3.33 kawai zai baka na Doge in ka siya. Ka zo ka danna 100%. In kana so ka siyar da rabi ne, sai ka danna nan, zai siyar maka. In kana so ka siyar gaba ɗaya, gashi nan. So idan za ka siyar ɗin, sai ka zo nan ka danna nan, sai ka danna wannan sell kawai, sai ka jira shi. Yana so Doge price ɗin ya zamanto ko nawa ne. Idan aka zo nan ka danna nan ɗin, sai ka sayar. Dole amount da za su baka na Doge ɗin zai kai 10 USDT. Duk abin da bai kai 10 USDT ba yauwa, kar ku manta, a Binance ba zai yiwu ka yi abun nan ba. Zan bar muku link na registration ɗin a ƙasa kuma da sauran bidiyo, link na wannan bidiyo part 1, yanda muka bi muka yi register, yanda muka je wajen verification, duka zan bar muku link ɗin. Allah jama'a, ku yi liking bidiyo ɗin kuma ku danna subscribe, sai ku danna abun ƙararrawan nan don saboda a yi channel ɗin ya samu karɓuwa kuma ya ci gaba. Zan duk iyaka abin da dai na san za a ɗan samu, za a sayar a ɗan samu riba da sauransu. In Allah da zan samu ku a cikin wannan channel ɗin in Allah ya yarda. To jama'a, bana so in ja lokacinmu ne, saboda yanzu haka idan ka bayan ka saya crypto ɗin, misali za ka saita ka ce in ya zama 0.5 misali ya siyar ko 0.6, sai za ka ga riban da za ka samu a ƙasan nan. Za ka iya ka saita shi. In ya zama 0.56 na ce ya siyar, sai ka danna nan wajen sell ɗin. Shikenan, kai ka bar shi kawai. Abin da za ka yi, za ka zo nan wajen wallet nan na ƙasan nan, abubuwa guda biyar ɗin nan na wallet nan, sai ka zo. In ka danna, in overview ne gaba ɗaya, in ka zo ka danna spot wallet, za ka ga gashi, ga Doge, ga Dogecoin nan, gashi nan ka samu 30.38 so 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 da sauran cryptos ɗin. So za ka iya ka bar shi haka. Idan price ɗin ka ce mar in ya ƙaru ya siyar, ko kana kwance kana barci, za ka idan har ya hau da kanshi zai siyar maka da crypto ɗin.
Za ga riban da ka samu kuma za ka same shi. So abin da za a yi nan, kar ka ga abun nan price na nairan wannan approximately ne. In za ka sayar da abun nan ɗin, za ka ga abin zai zama normal. Saboda haka yawa jama'a, nan yanzu zan tsaya saboda a bidiyo na gaba in Allah ya yarda zan nuna muku yadda za ka yi withdraw, ka sayar da crypton ka kamar yadda muka saya. Za ka sayar da shi har a sa maka kuɗi a cikin account ɗinka na banki. Procedure da za a bi har a sa maka kuɗi a cikin bankin zan nuna muku a bidiyo na gaba. Ku yi liking, ku yi subscribing, kuma zan bar muku link na Binance da kuma Binance app a Play Store, kana danna zai saka, kuma link na registration na wanda referral code nawa yana ciki, shi ma zan bar muku. Allah dai ya taimaka. Wannan lokacin ma na yanzu shine ta idan kana da kuɗi ka saya crypto ka bari, saboda yawanci sun sassauka kafin nan da end of the year ko wani abu ko November, December haka, in Allah ya yarda za ka crypto ya hau sosai. To Allah dai ya taimaka. A kan zaman banza mutum gwara ya samu abun yi, ya samu. Amma kasuwan crypto in kana da haƙuri, duk abin da ka saya ko da kuɗi price nashi ya sauka, ka yi haƙuri kawai ka jira shi. In Allah ya yarda abun zai zo ya ninka ya sake ninkawa. Allah dai ya taimake mu saboda ga lokacin da za ka saya duka wannan jajayen nan suna, kana da daman ka siye su a cikin 24 hours sun sassauka kuma za su hau in Allah ya yarda, musamman ma BNB yana da kyau shi ma sosai. Ga su SHIB a nan, ga su Dogecoin, su duk sun faɗi, shi yasa na saya Dogecoin ɗin ma a nan wajen, gashi nan Dogecoin ɗin da sauransu, har abu nan Bitcoin da kanshi gashi shi ma ya faɗi, ga Ethereum ya faɗi a nan wajen. So zan bar muku link nan a ƙasa. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Wassalam.